كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا، كان ذلك في الكتاب مسطورا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi na garin Kaduna da kewaye, da na Abuja, da na Maiduguri, da na ko'ina a faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ba tare da bin wasu abin nan protocol ba, bayanai da wa'azoji sun gabata tun a jiya, tun a samina, game da wata babbar annoba wadda ta sake kutso kai a wannan ƙasar tamu. Abinda yasa na ce ta sake kutso kai, saboda wannan annoba ba sabuwa ba ce, annoba ce wadda aka sani kaka da kakanni, wadda Allah ya taimake mu a shekarun baya, Allah ya rufa ma wannan al'umma asiri, aka daƙile ta, sai gashi ashe yanzu an kashe maciji ba a sare kanshi ba. Wannan annoba lalle babbar annoba ce. Ba musibar da ta kai musibar a jarabce ka ga addininka. Musiba ta yunwa za ta zo ta wuce, fitina ce. Musiba ta rashin kuɗi fitina ce. Musiba ta rashin lafiya fitina ce. Amma wallahi ko kusa babu musiba wadda ta yi kusa ga irin musiba wadda ke taɓa addininka da aƙidarka. Saboda kamar da Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa a cikin littafan shi, yake cewa buƙatar ɗan adam game da wahayi, Alƙur'ani da sunnan sallallahu alaihi wasallam, Ya tafi buƙatar da yake yi zuwa ga numfashi da abinci. Abinci alal aƙalla komai cin ka baka wuce ci ɗaya, biyu, uku, huɗu, in ka zama kesi ka ci so biyar a aini. Amma shi wahayin Alƙur'ani at every second, at every minute, kowace awa kana buƙatar wahayin Allah. Mi Allah ya ce in za ka shiga makewayi? Mi Allah ya ce idan za ka fito? Mi Allah ya ce idan za ka shiga kasuwa? Mi Allah ya ce idan za ka saka kayanka? Mi Allah ya ce idan za ka cire kayanka? Mi Allah ya ce idan za ka yi sunna da iyalinka? Mi Allah ya ce? Don haka Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, kul inna hayati.
قل إن صلاتي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Masha Allah, ya Rasulallah, ya masoyina, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma sahabbanka, ka gaya ma ɗaliban sahabbanka tabi'ai, ka gaya ma tabi'ut tabi'in, ka gaya ma waɗanda ba su ganka ba, ka gaya musu ila yawmul qiyamati, qul inna salati, haƙiƙa sallata da nake yi, wa nusuki, da ibada da nake yi ta yanka da hajji da duk wani abin da Allah ya ambata. Allah ya ce wa mahayaya, da rayuwata kacokan gaba ɗaya ɗinta duka, me ke controlling ɗinta? Wa mamati, da ma mutuwa idan ma ta zo duka, lillahi rabbil alamin, ga Allah take, ubangijin talikai. Wannan shine wannan aya take fassara muna wata aya inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa ma khalaqtul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Masha Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati matin. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba halicci aljan da mutum ba sai don su yi min bauta. Duk wani biki da zaka gani, duk wani tafiya da zaka gani, duk wani sa kaya da zaka gani, duk wata rayuwa da zaka gani, Allah ya ɗaga muna ne ƙafa, amma babban manufa shine mu samu walwala, mu samu sauƙi. Saboda me? Saboda mu bauta ma Allah. Duk abin da kake gani na rayuwar duniya gaba ɗaya ka cokanta, an Allah ya yi ta ne domin ta yi hidima ga ibada. To jama'a, idan muka dawo ga maganar mu, wannan annoba, wadda wannan annoba, idan akwai ciwon da ya wuce ciwon sartan, kamar da Larabawa ke cewa kansa, idan akwai ciwon da ya wuce ciwon koda, idan akwai ciwon da ya wuce na diabetes, idan akwai ciwon da ya wuce na hawan jini, wallahi wannan annoba da a jarabci mutum da ita, kwamma a jarabce shi da waɗannan cirutocin gaba ɗayansu. Jama'a, ina ganin wannan annoba ba sai na gaya muku ba, kun gane? Kun gane? In ƙara bayani? Ni ina ganin a hasara ce yadda ake kiransu ni in jingina su da haka, don haka ba ni son in jingina su, na fi son ku gane su da siffarsu. Jama'a, waɗannan mutane, wasu na cewa wai sun samu asali a nan Najeriya akan wani mutum da ake ce Mai Tatsine. Amma kash, wannan aƙida, baƙa aƙida, baƙan manufa, malamai masu bincike, masu ƙwaƙwafi suna ganin wannan aƙida ta samu asali tun lokacin Ƙungiya ta farko da ta fita a cikin addinin Musulunci, wace ƙungiya ce jama'a? La al-Khawarij. Akwai ƙungiyoyi huɗu wanda ake ce ma su ne asali na duk wata ɓata da ka gani a cikin addini. Khawarij su ne na farko, sannan Shi'a da rabe-rabenta, sannan a Murji'a, sai Mu'tazila. Duk wata ɓata da ka gani tun daga lokacin magabata har ila yawmil qiyamati, a kasa 1 plus 1, a yi plus da minus, lalle tana da alaƙa da waɗannan ƙungiyoyin guda huɗu. Su ne ake ce ma usulul firaqi a al'arba'a. Su ne asalin ɓata guda huɗu wanda suka fara fita cikin addini. Ina ne ta samu asali? Kada ku manta, Khawarij duk abin da bai zo cikin Alƙur'ani ba, ba su yadda da shi ba. Mun ji malamin da ya gabata ya gaya mana hadisin Sayyidatina Aisha, inda wata ta zo tana tambayarta: "Ya Sayyidatina Aisha, wai me yasa idan mace ta gama haila ana cewa ta biya azumi, amma ba za a ce ta biya sallah ba?" Sai Sayyidatina Aisha ta ce mata: "A haruriyatin ant? Shin ke daga garin Harur kike, inda aka san shi da mutanen nan Khawarij, waɗanda duk abin da aka faɗa a in na hadisi ne ba za su yadda ba?" Don haka Khawarij ba su yadda da hukunci na me ba, ba su yadda da hukunce-hukunce cikin wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su ba, waɗanda sunna ta zo da su, waɗanda ƙarara ba su zo a cikin Alƙur'ani ba. Kamar yanzu almasu alal khuffain, ba su yadda da shi ba, ba su yadda da me ba, da bulala da arrajmu, ba su yadda da shi ba. To don haka su waɗannan suna da alaƙa tun daga wannan. Bayan haka, a lokacin Abbasiyya an samu wani filosofa, an samu filosofa wanda ana cewa yana da ilimin Arabiya, ana cewa yana da ilimin fiƙihu, ana ce mai Ibrahimun Nazzam, wanda yake da makaranta ta philosophy, wanda malami ne na Abu Amr Usman ibn Bahar al-Ma'ruf bi al-Jahiz. Kada ku manta, Jahiz wani zakakurin malami ne na luga. To wannan Ibrahim Nazzam shine malamin Jahiz. To lokacin Abbasiya shine ya ƙara kambama wannan fikirat, wannan idea ta me waɗannan mutanen. To jama'a, bari in baku formula tun ba yanzu ba, ku ɗauki wannan. Mafi yawa idan wata ɓata ta zo yanzu, ka buga ƙwaƙwalwa ka, za ka ga haka, za ka ga cewa mafi yawan waɗanda suke ɓacewa suna ɓatar da mutane, mafi yawan su, I'm sorry to say, irin waɗannan ne da muke ce ma 'yan boko. Ɗan boko fa ba zagi ba ne, ɗan boko waton mutuntawa ne. Amma inda yake ɓanna ɗan boko shine ɗan boko zalla wanda bai karanci addini ba, kuma yana son ya yi shishigi ga addinin Allah. To Jahiz da kuke ji, wannan Jahiz shi ma ɗan boko ne, don ba abin da ya sani in ba mai ba, in ba yaren Larabci ba, in ba mi ba, mu'tazilanci, in ba mai ba, in ba falsafa ba, mu'tazili ne. To su ma suna cikin wanda suka buga waɗannan, wanda suka ɗaukaka wannan mugunya aƙida. Idan muka komo baya-bayan nan, a ƙarnin da ya gabata, ƙarni na 20, a farkon wannan ƙarni, lokacin da Turawan Yamma suka fantsama a cikin duniya, suna mulkin mallaka wa ƙasashe na musulmi da wadda ba musulmi ba, wannan aƙida ta sake kunno kai. An samu mutane da dama, an samu wani ɓatacce daga Misra, In ba ku manta ba, na gaya muku mafi yawa 'yan boko da ba su yi karatu addini ba ko, wannan bai san komai ba fi dinillah. Abin da ya karanta shine biochemistry. Ya shiga a cikin addinin Allah ya yi mashi ɓanna, ya ce shi akwai wasu ayoyi da ma bai yadda da su ba. To don haka kun ga waɗannan da ake ce ma alƙur'aniyun, wannan kalmat ashe kenan kalmatu haqqin urida biha batil, ba da gaske ba ne, don mafi yawan su ƙur'anin ma ba su sani ba, ƙur'anin ma ba su sani ba. Dalilin da yasa mutane ke kiran su ƙur'aniyun, wai kamar ana faɗa ne ga abin da suke cewa ga haƙiƙani ba haka ba ne. Yanzu kamar masu aƙidar ƙadariya, ai aƙidar ƙadariya ana ce musu 'yan ƙadariya ba don sun yadda da ƙaddara ba, a'a, don ma ba su yadda da ƙaddara ba. Masu aƙidar ƙadariya kun san ko su waye? Wani nau'i ne na Mu'tazila. Suka ce wai ai su wannan ƙadari, wannan duk abin da ɗan adam ya yi ba hannun Allah, duk aikin da ya yi ba ikon Allah ciki, ba ƙaddarowa Allah a ciki. To kun ga su ba su yadda da ƙaddara ba, to don haka ake kiran su ƙadariya. To su ma masu wannan aƙidar ana kiran su da alƙur'aniyun, ba don suna mutunta alƙur'ani ba, ba don sun san alƙur'ani ba, ba don sun san darajar alƙur'ani ba, don dai suna ƙarya cewa su alƙur'ani suke kariya. Ba zan mai da ku baya ba, amma duk da haka suna cewa wai dalili shine alƙur'ani shine wato maɓuɓɓuga ta farko wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, amma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an samu shekaru aru-aru ba a rubuta shi ba. Don haka a yanzu me ya kamata? Yanzu a ce an dawo da hadisai, ƙarya ne. Bari ba ku misali biyu kafin in zauna. Misali na farko, wannan ɗan Misira ɗin nan wanda ya karanta biochemistry ya yi ƙarya, ya ce a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi biyu, wal iyazu billah. Ayoyi nawa? Ayoyi biyu waɗanda ƙarya ake yi, ba cikin Alƙur'ani suke ba. An kawo waɗannan ayoyin ne saboda me? Wai saboda a kuranta manzo sallallahu alaihi wasallam, a nuna yana da daraja, amma ga waɗannan ayoyin ba alƙur'ani ba ne. Wani ayoyi ne jama'a? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Wannan ita su ne ayoyin da shi wannan ba Misiran yake cewa ba cikin Alƙur'ani suke ba. Kuma kamar da ni gaya muku, ɗan boko ne, kuma wal iyazu billah, da yawa 'yan bokon mu suna da wani aƙida da wannan bataccen ya kawo, shine ta wani code da ake kira wai code 19. Yana fassara Ƙur'ani da duk yadda yake son ya yi algaz na Alƙur'ani da wannan code 19. Don haka da yawa za ka ji 'yan boko mu suna magana 19 19 wai ga Alƙur'ani. Wallahi mu kula, wannan ɓata ce. Wannan ba Misire ɗin mai biochemistry shi ya kawo shi. A ƙarshe na biyu, wanda ba na biyu, wani ba Indiya wanda shi ma yana cikin na zamanin nan wanda ƙirƙiro da wannan aƙida kafin waɗannan 'yan baya 'yan namu na wannan ƙasa su zo su kawo wannan aƙida. Shi kuma abin da ya tafi a kai cewa wata rana yana karanta Alƙur'ani, sai ya karanta ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fabaghahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Sai ya duba tafsiri, wai an ce ga yadda Annabi Musa mutanen shi suna zargin shi, sai dutse ya, wannan kissa kowa ya san wannan kissa ko? To don haka yana shakku akan wannan kissa, saboda wannan kissa gaba ɗaya ya zubar da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, akwai abubuwa da ya kamata in faɗa, an gaya min lokaci yayi. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.